Bazoum da iyalinsa sun kamu da rashin lafiya kasancewar inda suke babu wutar lantarki, don haka akwai sauro a can, sun kamu da zazzaɓi. A taƙaice, Bazoum yana cikin mawuyacin hali yanzu shi da iyalinsa. Ministan harkokin waje na ƙasar Nijar, Hassoumi Massaoudou, ya yi wata tattaunawa a tashar France 24 inda mutane da yawa ba su ji daɗin jawabin da ya bayar ba a can. Ya tafi ne a can domin ya wakilci gwamnatin Bazoum. Kasancewar an yi bidiyon ne da yaren Faransai, shi ne yasa nace zan fassara shi a yaren Hausa domin mutane da yawa su ji abin da ya faɗa. Na san da cewa ba kowa ba ne ke jin yaren Faransai, idan aka fassara shi a yaren Hausa mutane da yawa za su san abin da ya faɗa. Don haka duk abin da zan faɗa a cikin wannan bidiyo ban ƙirƙiri ko harafi guda ba a ciki, abin da ya faɗa ne. Ga waɗanda ke son kallon asalin bidiyon kuma yana a tashar France 24, za ku iya samun shi a can amma a yaren Faransai. Tambaya ta farko da aka yi masa ita ce, ya halin Bazoum yake ciki, ya Bazoum yake? Amsar da ya bayar ita ce, ya ce jiya ma ya yi magana da Bazoum, yana cikin ƙoshin lafiya, amma har yanzu yana can kulle a cikin wani ɗaki inda ko wutar lantarki babu. Kuma kasancewar Nijar ƙasa ce mai zafi, don haka in dare ya yi abin yana ba da wahala domin kwana idan ya kasance babu wutar lantarki. Ya ƙara da cewa Bazoum da iyalinsa sun kamu da rashin lafiya kasancewar inda suke babu wutar lantarki, don haka akwai sauro a can, sun kamu da zazzaɓi. A taƙaice, Bazoum yana cikin mawuyacin hali yanzu shi da iyalinsa. Daga ƙarshe ya ce har yanzu dai yana nan da ƙarfin halinsa domin har yanzu bai yarda ba ya saki kujerar mulki. Tambaya ta biyu da aka yi masa ita ce, shin har yanzu Bazoum yana ci gaba da fira da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron? Ya ce eh, har yanzu suna ci gaba da magana, sannan Emmanuel Macron yana goyon bayan Bazoum. Ya ce ba ma Emmanuel Macron kawai ba, hatta ma ƙungiyar ECOWAS da sauran shugabannin Afirka da ma sauran ƙungiyoyi na can nahiyar Turai duk suna goyon bayan Bazoum ne. Tambaya ta uku da aka yi masa ita ce, wani mataki ƙungiyar ECOWAS ya kamata a ce ta ɗauka? Sai ya ce abin da ai ƙungiyar ECOWAS ma ta ɗauka a yanzu ya yi na cewa za su kai farmaki a ƙasar Nijar domin ƙwatan mulki a hannun soja su muƙawa Muhammad Bazoum shi. Ya ce tun da waɗannan sojoji da suka ƙwaci mulki sun zo ne da ƙarfi, don haka yaren da suke ji kawai shine yaren ƙarfi. Ma'ana da aka tafi a hankali aka zo aka yi magana da su ba za su amince ba, ba za su yarda ba. Amma idan aka ce za a yi amfani da ƙarfi, za a yi amfani da sojoji kamar yadda su ma suka yi amfani da nasu ikon na soja, yana ganin cewa a hakan ne za a iya shawo kan matsalar. Tambaya ta gaba da aka yi masa ita ce, mutane na ganin cewa idan aka ce za a yi amfani da ƙarfin soja wajen ƙwato mulki a hannun soja waɗanda suka yi juyin mulki a Nijar, hakan zai iya kasancewa babbar illa, hakan zai iya jawo babban matsala a cikin ƙasar. Ya ce a'a, mutane da yawa na tunanin cewa za a yi yaƙi ne da Nijar, alhali ba da Nijar ba ne za a yi yaƙi. Ya ce waɗannan sojoji da suka ƙwaci mulki da su ne za a yi yaƙi, ba wai da mutanen Nijar ba gaba ɗaya. Sannan ya ƙara da cewa waɗannan sojoji sam ba sa wakiltar ƙasar Nijar. Mutane da yawa sun fito suna zanga-zanga akan abin da ke faruwa a ƙasar Nijar. Sun fito suna zanga-zanga akan cewa dole ne sojojin Faransa su bar ƙasar Nijar, su bar musu ƙasar su, suna son 'yancin kansu. Sai aka tambaye shi me yake tunani akan waɗannan mutane da suka fito suna zanga-zanga. Amsar da ya bayar ita ce, ya ce waɗannan mutane mutane ne da ba su da aikin yi, mutane ne waɗanda su 'yan hasada ne. Ya ce hasadar ta jima a cikin zuciyarsu shekara da shekaru, yanzu ne suka samu damar bayyana ta. Kenan yana nufin duk mutanen da suka fito yin zanga-zanga, ku kalle su fa, dubbannin mutane ne, su ne ke kira da mutane ne waɗanda ba su da aikin yi, mutane waɗanda ke da hasada a cikin zuciyarsu shekara da shekaru. Sai ya ƙara da cewa waɗannan mutane waɗanda suka fito suna zanga-zanga, idan aka yi sake ɗaya daga cikinsu ya hau mulki a ƙasar Nijar, to ƙasar Nijar za ta lalace ne gaba ɗaya, ƙasar Nijar za ta shiga cikin haɗari. Abubuwan da ya faɗa cikin watan tattaunawa da aka yi da shi suna da yawa. Idan kuna son sanin su, ku je ku kalli bidiyon gaba ɗaya a tashar France 24. Amma abubuwan da ya kamata ku sani su ne, ya ce Bazoum yana cikin mawuyacin hali shi da iyalinsa domin inda aka ajiye shi a can babu wutar lantarki kuma dukkansu sun faɗo rashin lafiya. Sannan ya ce waɗannan sojoji da suka ƙwaci mulki, idan ana so a shawo kan matsalar, kawai za a yi amfani ne da ƙarfi kamar yadda su ma suka yi amfani da ƙarfi wajen ƙwatan mulki. Ya ce wannan yare ne kawai suke shi, ma'ana a kai farmakin soja domin a ƙwato mulki. Yana goyon bayan haka 100%. Abu na gaba da ya kamata ku riƙe a cikin wannan bidiyo shine, ya ce duk waɗanda suka fito zanga-zanga mutane ne marasa aikin yi, mutane ne waɗanda su 'yan hasada ne.